Dan uwa addu'a yana raye da bayan ya mutu. Har yana raye kai mai addu'a. Wannan dan uwan fa na jini da dan uwan musulunci. Baya nan kai masa addu'a. Allah ka gafarta wa ne, Allah ka taimake wa ne, ba sai ya mutu ba. Allah taimake wani akan kasuwancinsa. Allah wani bai da lafiya ka bashi bukatarsa. Allah ka taimake shi kai masa kaza. Wannan yana da kyau. Sannan bayan ya mutu ma wannan kan min babi aula. Ya zo a riwaya Abu Darda'i, kun san Abu Darda'i radiyallahu ta'ala anhu, da daddare in ya tashi yana yin sallah sai ya rinka yi wa mutane addu'a, sai ya rinka kiran sunansu. Ya Allah, wane ka taimake shi ka masa kaza, wane. Shi Abu Darda shi baya ma cewa ƴan uwana, sai ya kira suna. In ya gaji da kiran suna sai addu'a ta gaba ɗaya. Malam, yau wani irin dan uwa ne kake son sa da zaka kira shi a kiyamul layli? Wani irin dan uwa ne yau zaka yi masa addu'a ka kira shi a cikin sujjada? Umar ibn Ahmad ibn Hanbal, Allah ya yi masa rahama, kullun dare yakan ware mutum shida ya musu addu'a a sallarsa ta dare, lokacin da Allah yake karɓan addu'o'in bayi, ya ɗaga hannu yana ta yin addu'a yana roƙon masa Allah. Wanda yake wa ɗan uwansa addu'a kuma bayan ya mutu, to ga abin da nasi ya zo. Hurais, Amr bin Hurais yake cewa duk wanda ya wa ɗan uwansa addu'a bayan ya mutu, mala'ika yakan zo ya ɗauki wannan addu'a ya kai ta gindin kabarin wanda ka masa addu'a, sai ce ya mu abucin wannan kabari, ga wata kyauta da ɗan uwanka ya maka wane ya ce a kawo maka. Allahu akbar! Baka ji me na cewa? Amr bin Hurais ya ce duk wanda ya yi wa ɗan uwansa addu'a bayan ya mutu, za a ɗauki addu'an, mala'ikan zai ɗauki addu'ar ya kai kabarin mutumin ya ce wane ma'abucin wannan kabari ya kai bako a cikin wannan guri, ga kyauta da ɗan uwanka ya ce a kawo maka, ya maka addu'a a duniya ɗan uwanka wane. Kenan ko bayan mutum ya mutu yana amfanuwa da ɗan uwansa musulmi. Ashe yan uwantakan ba sai a gaba ga da gaba ba, ba sai da ido da ido ba. La ilaha illallah. Yan uwana, mu kiyaye abubuwa kamar haka